أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi baki ɗaya, ina miƙa sallama irin ta addinin musulunci a gare ku baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shafi namu na YouTube ya kasance shafi mai albarka, wanda mun kasance muna ɗora abubuwa na addini daga karatun Alƙur'ani, tafsirai da abubuwa kala-kala, wanda gaskiya alhamdulillahi na tabbata muna amfanuwa da wannan abubuwa ba ƙaramar amfanuwa ba. So a wannan daidai lokacin nan sai wani tunani ya zo mana, ma'ana group da suka haɗu suka creating ɗin wannan shafi na YouTube da kuma ma Facebook da muke amfani da shi, cewar yana da kyau a ce akwai wani abu da muka ware wanda muke yi a ko da yaushe. Ko da yaushe wannan abun ko a lokaci zuwa lokaci muna haɗa wani abu da ya shafi addini, wani abu da za mu ɗauka saboda yana da kyau a ce akwai wani abu da ka ɗauka na addini wanda za ka riƙa aikatarwa yau da kullum. To abin da muka ce muka shawara ta nuna shi ne akwai wani abu da za mu riƙa yi da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Shi ne ba wani abu za mu yi ba, shi ne abin da aka saba na yau da kullum, amma zai taimaka mana matuƙa game da mu kanmu da kuma 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da yara baki ɗaya. Shi ne za mu ɗauki Alƙur'ani mai girma, za mu fara daga ƙananan surori, ma'ana daga ƙasa. In muka karanta Alfatiha sai mu dawo Nasi, Falaƙi, haka sai mu sama. Abin da za mu riƙa yi ba wani abu ba ne illa za mu riƙa ƙoƙarin karanta Alƙur'ani a junanmu. In muka zauna muka kunna wannan karatu, za mu riƙa bibiyan ta yaya za mu karanta Alƙur'ani yanda ya kamata. Ko da a ce ba mu karantun tajwid ba, ba mu san makharijul huruf ba, ba mu san abubuwa da yawa da ya kasance, amma yayin da muke yi a nan za mu na maimaita, za mu na ɗaukar misali sura ɗaya. Duk bidiyo za mu ɗauki sura guda ɗaya mu yi wannan abu. To shi ne, wannan shi ne abin da group na wannan shafi ya aiwatar. So za ta iya yiwuwa ni ne ko kuma wani na ne zai iya zaunawa ya karanta sura baki ɗaya. Zai riƙa kasancewa gajeren bidiyo ne wanda minti 20, minti 15 ya isa ka saurara kuma ka amfana. In ɗanka ne ma ya isa ya zauna ya saurara kuma ya amfana. So da za ka ga abin da muke fama da shi shine a yanzu, za ka ga karatun Alƙur'ani ba ƙaramin abu ba ne. Da shi ne muke yin sallah. Sallah ita ce farko inda za a tambaye mu a kabari. Amma sai ka ga cewa mutum karatun Alƙur'ani bai iya shi ba, wanda kuma sai da shi ne za a yi wannan sallah. To saboda haka muka ga cewa yana da kyau muna yi episode episode za mu na yi, muka yi wannan ko bayan kwana kaɗan ko daidai lokacin da ya samu sai mu ɗaura na gaba. Inda mutum yana buƙatar wani tambaya ko wani abu sai ya rubuta a ƙasa, insha Allah. To ba wani abu ba za mu yi ba, kamar yadda na ce, shi ne karatu ne na Alƙur'ani zalla. Za mu karanta, muna ƙoƙari mu fitar da makharij yanda ya kamata. Inda kuma inda ya kamata a nuna mutane kuskure ne, so sai a faɗa musu. So ba da kada in cika ku da surutu, za mu fara da, kamar yadda muka ce, Sura Al-Fatiha. Za mu karanta Sura Al-Fatiha, sai kuma mu ga ina ne aka fi samun kurakurai a wannan sura. Wannan shi ne abin da za mu fara yi. Idan kuma ma kawai karatun ne, duk dai yanda ya kama. Idan mutum kuma yana da wata tambaya bayan mun yi a ƙasan bidiyon, zai iya zuwa ya mana tambaya, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ba shi amsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqallahu al-azim. So kamar yadda aka saurara yadda na karanta wannan sura mai girma mai falala, sura Al-Fatiha, za mu ga cewa yawancinmu muna kurakurai wajen karanta ta. Idan muka ɗauki aya ta ɗaya, ba za a rasa kurakurai ba, amma za ka ga yawanci da yawa kowa na iya karanta ta cikin, za a cewa kusan daidai. Muka ɗauki Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wasu za ka ji suna cewa Rabbil Alamin. Kaga ba hamza ba ne a gurin. Rabbil Alamin, ainun ne. So kaga wannan shine babban gyara da ya kamata mutane su gyara. Muka ɗauki aya ta gaba sai
Ar-Rahmanir Rahim.
Shi ma main gyaran shine babban gyaran a cikin wannan aya shine za ka ga mutane suna kurakurai, sai ka ji ana cewa
Ar-Rahmanir Rahim.
Ma'ana instead of mu sa ha'un sai muna sa ha babba. So ba ha'un ba ne, ba Ar-Rahmanir Rahim ba ne.
Ar-Rahmanir Rahim.
Yana da kyau mu fitar da wannan huruf makharij ɗin shi daga maƙogwaro, ma'ana ha'un, not ha'un. Kuma akwai wajen ɗauri na Ar-Rahman. Ar-Rahman yana da kyau ka ƙarfafa wajen faɗin
Ar-Rahmanir Rahim.
Shi ma abu ne mai kyau.
Maliki yawmiddin.
Shi kuma wannan ya kasu kashi biyu ne, ya danganta da wane ana kake. Akwai wannan da ake cewa Maliki yawmiddin, amma a Hafs dai da muke yanzu za ka ce
Maliki yawmiddin.
Sai aya ta gaba ko take cewa
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Yawancinmu gaskiya za ka ga wajen wannan ayan muna kuskure sosai. Sai ka ji mutum yana cewa iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, wanda gaba ɗaya ya canza ma'anar ayar. To ba iyyaka na'budu ba ne, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Ma'ana sai ka ɗaure wannan ya'un ɗin. Alhamza ya ɗaure ya'un shine zai zama daidai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma ba na'budu ba ne, na'budu, na'budu. Ma'ana ainun ne, nunun ta ɗaure ainun. So ba za ka ce na'budu ba, na'budu wa iyyaka nasta'in.
iyyaka Ihdinas siratal mustaqim.
Aya ta gaba kenan. Wani za ka ji ya ce ihdinas siratal mustaqim, ma'ana bai ƙarfafa ba, hamza ce. So yana da kyau ka ƙarfafa.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal mustaqim. Shi ma sadun ne ba sinun ba. Za ka ga yawanci mutane suna amfani da sinun. Ihdinas no,
siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Wajen ghairul maghdubi yana da kyau shi ma ka kaffafa, ka yi ƙarfafa wajen gha, gha, ba gairul ba. Za ka ji mutum yana cewa gairul maghdubi, sai ka ƙarfafa
ghairul maghdubi,
ghainun, sai ka fitar da ita sosai daga maƙogwaron. Sai abu na ƙarshe shine wajen kalma ta ƙarshe,
wala dha, sai
ka sa harshenka ya sako tsakanin dha, ka danne shi da harshe, da haƙoranka na sama, da kuma ka haɗe shi da na ƙasa.
Wala ka ƙarfafa. Wala dallin. So wannan a gurguje shine ɗan kurakuran da muka fitar. Ba wai mun ce ya fita gaba ɗaya ba ne, amma idan insha Allahu in dai aka gyara wa'innan, so za ka ga an rage manya-manyan kurakurai da muke ciki cikin sura Al-Fatiha. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa kuma ya ba mu ikon bibiyan wannan karatu namu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.